Shi yasa kana musulmi na ƙwarai, dole ka bi Qur'ani, dole ka bi ingantattun hadisan manzon Allah sallam, kuma dole ka bi tabbataccen ijma'i. Wannan shine addini. Amma ba zai yi mu yi addini ka ce wannan ayar bata maka ba, wannan hadisin bai maka ba, ko kuma ka mai da hadisin ma da zuciyarka kake aunawa. Hadisin da ya dace da zuciyarka ya maka, wanda ya saba bai maka ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba addini ba ne. Ko ijma'i ne ya tabbata hujja ce, bare kuma ga maganganu na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Inda maganganun annabi ba su da amfani wajen fahimtar Qur'ani, da ba za a je ko Qur'ani daga sama kowa ya ɗauka je ta karanta ba. Amma aka ba shi shekara 23 yana fassara wa sahabbai, yana gyara musu ma kurakure a fassara. In suka kuskure sai ya gyara. To idan yanzu ka da ɗauki Qur'ani zan fassara muku, sai na ce kar ka ɗauki tafsirin da manzon Allah ya yi. To tafsirin wa za a ɗauka? Nawa kenan? Ko nawa ne ne? Duk wanda fa ya kore ka akan maganganun fiyayyen halitta, to ka sani a lokacin maganganun kansu yake baka. Shi ne abin da zaka tuna, in dai ba za a ɗauki na fiyayyen halitta a sallah da zakka da azumi ba, to in aka ajiye su nawa, to kai fasara, shi da ya fasara yanzu shi ne yake mai da kansa matsayin annabin naka. Dan me? Don ya ɗauki kansa ya ce shi ne zai baka fassarar. Shi yasa ita hanya ta ɓata tana da yawa. Kar ka yi mamakin wanda ya ɓata, ka yi godiya ga Allah da ya shiryar da kai. Ita shiriya ita ce ake zuwa makaranta a koya, amma ɓata wallahi ba sai an je makaranta ba. Ba makarantar koyar da ɓata. Duk wata fahimta ta ɓata ba sai an je school an koye ta ba. Kawai daga mutum ya ce ya bar hanya, shikenan ya bari. Zama na kware ake zuwa makaranta, amma zaman mutum ya zama lalatacce ba sai ya je school ba. Ba a zuwa makaranta a koyi lalacewa. Shiriya ce ake neman ta da makaranta da karatu, amma bata ba a zuwa. Allah shi samu wanye lafiya.